Jerin wasu yaƙuna wanda ba a ɗauki dogon lokaci ba ana yin su. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu. A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da jerin wasu yaƙuna wanda ba a ɗauki dogon lokaci ba ana yin su. Waɗannan yaƙunan dai su ne yaƙi mafi ƙanƙanta ko kuma yaƙuna mafi ƙanƙanta wanda aka taɓa gabatar da su. Don haka mu je cikin shirin wanda ni Abdulrahim Yusuf zan gabatar. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan gidan, ku duba sama za ku ga inda aka rubuta follow, sai ku danna. Wannan shine zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu kuna gani a koda wanne lokacin. Idan aka ce yaƙi, ana nufin amfani da makami ko kuma wasu abubuwa wajen gwabza ƙazamin faɗa tsakanin ƙasashe kuma wasu dauloli, wanda wani yaƙin yana kasancewa ne sakamakon ƙwatar wani guri da ake so a yi tsakanin wannan ƙasar ko kuma wata ƙasar. Wani kuma yana kasancewa ne saboda tsananin nuna fin ƙarfi tsakanin wani sarkin akan wani sarkin. Don haka waɗannan yaƙunan da za mu zayyano su ne yaƙuna mafi ƙanƙanta wanda aka taɓa yi a tarihi. Don haka ga su kamar haka. Yaƙi na farko shine yaƙin Turkish Cypriot. Wannan wani gajeren yaƙi ne wanda aka taɓa yi a tarihi. Yaƙi ne da aka gabatar da shi a ƙasar Turkiyya. Duka-duka wannan yaƙin bai ɗauki dogon lokaci ba ana gwabzawa, domin duka kwana 29 akai ana gwabza wannan yaƙin. Sai kuma yaƙi na biyu, wato yaƙin Indo-Pakistan. Wannan shi ma wani gajeren yaƙi ne wanda aka taɓa gabatarwa a tarihi. Yaƙi ne wanda duka-duka kwana 13 akai ana gwabzawa. Sai kuma yaƙi na uku, wato yaƙin Russo-Georgia. Wannan wani gajeren yaƙi ne wanda duka-duka kwana 11 akai ana gwabzawa. Sai kuma yaƙi na ƙarshe, wanda wannan yaƙin kusan shine yaƙi mafi ƙanƙanta, ko kuma in ce shine yaƙi mafi ƙanƙanta wanda aka taɓa yi a tarihi. Domin duka-duka minti 38 akai ana gwabzawa. Sunan wannan yaƙin shine yaƙin Anglo-Zanzibar. Waɗannan su ne jerin yaƙuna mafiya ƙanƙanta wanda aka taɓa yi a tarihi. Don haka mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna follow sannan ku mana share zuwa sauran group da kuke da su. Mun gode.